Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Farar Takarda a wannan YouTube channel namu mai dubban albarka, wato Mujaddadi Multimedia. Kamar yadda muka saba zuwa muku da baki, wato wannan karan ma mun yi tattaki mun zo Zubi Collection, wato muna tare da shi, amma za mu so mu ji complete sunan shi, daga nan kuma sai shirin ya daura insha Allah. Allah Zubi, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Zubairu Yahaya, amma dai an fi sani na da Zubi. Ni ne CEO kuma founder na Zubi Kings Collection.
Masha Allah. To masha Allah, Malam Zubi, ga mu a Zubi Kings Collection kamar yadda masu kallo suke gani. Za mu so mu dan ji takaitaccen tarihin ka ko da a taƙaice ne insha Allah.
Okay. By name, I'm Zubairu Yahaya, popularly known as Zubi. I was born in Gombe and grew up in Gombe. Attend my primary and secondary school in Gombe still. I was born on the 6th day of January 1993.
Masha Allah.
Yeah.
To ga mu muna ganin yadda kasuwa take tafiya. Alhamdulillah, wuri so organized and za mu so mu ji ta ya aka fara wannan kasuwanci. Masu kallo za su so su ji ya aka kai achieving wannan goal ɗin naka.
To, kamar dai yadda ka faɗa, ko in ce kake so ka ji ta yaya muka achieving har muka zo wannan mataki na kasuwa. So kamar yadda ka sani, ita kasuwa ana fara ta kaɗan ne. Mun buɗe wannan kamfanin namu shekara 4 baya, that's 2020. Mun fara kawo takalma daga Jos. Tun muna kawo kafa 20, in mun sayar mu sake zuwa mu yi sari, har ya dawo muna kawo 50 pairs, ya dawo 100 pairs, ya dawo muna iya kawo 200 pairs. So mun ci gaba da yi. A lokacin ba mu buɗe shago ba, muna yi a gida ne. Idan mutum ya siya, za mu iya kai masa har gida.
Ana self delivery kenan.
Ana self delivery, yeah.
Masha Allah. So kun ga wato babu abin da ake fara shi lokaci ɗaya daga shiga kawai ka ce kai sai ka yi arziki. Wannan na ɗauki wani darasi daga cikin wannan bayani da kai, ta yadda zai nuna wa mutane jajircewa tana da amfani. Wato idan ka fara abu, kar ka sa a ranka cewa yanzu yanzu nan take kawai ake arziki, a Ne yana taking mataki iya mataki sannan har a isa inda ake so a isa.
Haka ne. Haka ne.
Lallai wannan abu ba wanda za mu ce sai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma ƙara kasuwa mai albarka.
Amin ya Allah.
Ka yi maganar shekara 4 aka yi ana kuma wannan gwagwarmaya. So wa'anne nasarori aka samu a cikin wannan kasuwa?
Eto, kamar yadda na faɗa, shekara 4 baya zuwa yanzu, gaskiya a dalilin wannan kasuwa na haɗu da mutane, mutanen arziki, mutanen kirki, kuma saboda wannan kasuwan ne. So ina ga wannan ya ɗaya daga cikin nasara wanda yanzu a cikin wanda na haɗu da su dalilin kasuwa muna rayuwa, wanda bai shafi kasuwa ba ma, idan abun farin ciki ya same ni suna zuwa su taya ni, idan abun baƙin ciki ya same ni suna zuwa su taya ni. In fact, akwai wanda yanzu zan iya kaiwa kuka na kuma na san insha Allahu zai yaye min matsala na. So a dalilin wannan kasuwan ne har Allah ya sa muka samu wannan achievement ne.
Masha Allah. So komai aka ce idan ya yi kyau ana samun 'yan tasgaro da 'yan matsaloli da 'yan challenges here and there.
Haka ne.
So wani irin matsala ko ce wani challenge ka taɓa faɗawa ko ka fuskanta a cikin kasuwancinka da kake yi?
Eh to, alhamdulillah dai, so far so good. Shi kasuwa dama an ce hannun da ya irga riba shi zai irga faɗuwa. So mun yi imani da haka, kuma sai muka ɗauki abun a matsayin jarrabawa, ko in ce ƙaddara, wanda dama an ce dukkan musulmi, cikakken musulmi yana imani da ƙaddara mai kyau da mummuna. So to gaskiya dai akwai lokacin da kasuwan baya tafiya, za a yi a yi a yi amma shiru, kasuwan baya tafiya. Sai ya zamana akwai lokacin da zaka saro kaya, zaka iya saro misali kaya in takalmi ne 5000, ka zo kana sai da shi 6000, kana cin riban 1000. One month later sai kayan sarin ma sai ya zamana ya kai 65. So to kaga shi kuma mai saya Lokaci ɗaya in ka ce masa kuɗi ya tashi daga 6000 da yake saya ya koma 75, zai ga kaman ya to muna haƙuri mu sai da kayan a yanda muka saro shi.
Duk dai saboda a yi maintaining.
Saboda a yi maintaining customers, yawa, saboda customer service. A hankali a hankali, in gobe ya dawo zai siya, za mu iya ƙara masa 500. In ya ƙara dawowa next, to a hankali sai mu covering wannan Abun lapses da aka samu.
lapses. So masha Allah. So masu kallo, za mu dan je mu dan sha ruwa, idan muka dawo shirin zai daura insha Allah. A masu kallo da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan kar ku manta da cewa za ku mana subscribing, kuma ku yi liking, ku commenting a cikin comment, kuma za ku yi ba mu shawarwarin wanda kuke so a ɗauko muku domin a zanta da su, a hira da su a wannan shiri na Farar Takarda. To Malam Zubairu, za mu daura insha Allah. To mun ji gwagwarmaya da aka ci a gefen kasuwanci, sannan kuma yanzu za mu ɗan nausa gaba. Kamar dai a cikin mu'amala ta rayuwa, na ji ana kiran ka Zubi 99. So ta yaya aka yi aka samu wannan suna?
Well, so shi dai wannan suna ya samo asali ne, zan ce ta harkan ƙwallon ƙafa. So gaskiya ina son football. I love football. Ever since I was a kid, the love has been in me. I love football so much. So wannan suna an same shi wuraren 2009, 2010. Abokaina a filin ƙwallo suna kirana da Zizu. So daga Zizu sai ya koma Zubi. So daga nan kuma shikenan sai sunan ya ci gaba da tafiya a haka.
Gaskiya ne.
Eh.
To lallai masu kallo, an ce gani ya kori ji. Ina ga in kuka kalli shagon ma za ku ga an yi decorating ɗin shi da jesussuka wanda su ma ana saye da sayarwa a wannan shago ɗin. So ba komai ba ne kuma ya ƙara kawo hakan, ganin shi ɗin ahalin abun ne shi yasa hakan ya ƙara jan. To ba mu sani ba, ya labarin iyali kuma?
Iyali dai har yanzu is not yet, amma insha Allah muna tsammani ba za dai mu fita daga wannan shekaran ba, insha Allah za mu yi.
Ana hanya. Da mun tsara kan shiri dai.
Ana kan shiri insha Allah.
To Allah ya nuna mana lokacin.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
To a Zubairu, wani shawara kake da shi wa matasa? In na ce matasa, ina nufin masu son zama, su son samu amma kuma suna zaune gari banza, wanda ba su da aikin yi sai zuwa kwaram ƙofar gidajen 'yan siyasa da sauransu. Wani kira za ka yi musu?
Eh to, gaskiya akwai ɗan shawarwari da zan bayar musamman ga matasa na arewa, that's northern part of Nigeria, akan abubuwan da suke faruwa na yau da gobe. Gaskiya idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa as a youth yanzu you must have a business idea or handwork that will keep your financial flow. Certificate is not the only solution.
Gaskiya. Lallai da kai magana certificate is not the only solution, sai na tuna kai din ma fa gaskiya ne a boko. Saboda na san dai oga ya mallaki digiri, ko ban sani ba ko an gama masters ko kuma PhD ce a gaba, ban san wanne ne wanne ba.
Eh to, before degree din dai akwai diploma certificate guda biyu
To masha Allah.
From different part of courses, different courses.
Okay. To masha Allah. To
I've obtained a certificate in quantity survey, diploma certificate, still diploma certificate in environmental health technician, and obtained my BSc in pure and applied biology.
To lallai jama'a an yi gwagwarmaya. Dan zan iya tuna lokacin da nake ganin shi da uniform ya mana posting na makaranta duka. To lokacin na ga a Kano ne ba?
Eh, haka ne, haka ne.
So masu kallo da saurare, lallai wannan shine Zubairu wanda ake kira da Zubi 99, CEO na Zubi Kings Collection, wanda shagon shi yana nan Alhaji Yara Plaza a tashar Dukku.
Ga duk wanda yake da ra'ayi zai iya zuwa ya duba, ga takalma, ga kayayyakin ƙwallo, za ka iya bada irin wanda kake so ma za a kawo maka insha Allah.
Insha Allah.
Da haka muka zo ƙarshen wannan hira. Insha Allah mu tara da ku a wani shiri in Allah ya kai mu wani mako. Ni ne tare da ku Adamu Ahmed Yarma a wannan Mujaddadi Multimedia, wato YouTube channel ɗinmu. Kada a manta a danna mana subscribe, sannan kuma a yi liking, a yi commenting domin samun sabbin shirye-shiryenmu insha Allah. Bisalam.